Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 23. Ya kai ƙarshen maganar tare da komawa wajen, ya duka ya same ta cak a kafaɗarsa suka nufi waje. Sai sambatu take, ga jikinta zafi kamar wuta. Jiki a mace Mom ta bi bayan su ta wuce bedroom ɗinta. While Gwaggo da Jahan kuma suna ɗakin. Gwaggo ba su san me ke faruwa ba. Ita ma Mom ta zo duba su ne ta samu Rimsha cikin wannan hali. Kai tsaye hospital ɗin Daddy ya wuce da ita. Suna zuwa aka anshe ta hannu bibbiyu, aka fara bata taimakon gaggawa. Shi kuma Daddy sai yawo yake a bayan A&E yana tunanin mafita. Kaduna. Zaune suke gaba ɗayansu suna hira while Imran yana aikin latsar wayar yana kallon hotunan Jeli. Cikin natsuwa Abba ya fara magana. "Imran, yaushe zaka koma school?" Dagawa Imran yayi daga kallon wayar nasa da yake, cikin girmamawa ya ce, "Next week zan koma." Jinjina kai Abba yayi kafin ya ce, "Kai kuma fa, Akil?" "Tare za mu wuce da ya Imran insha Allah, sai mu rabu a Germany. Ya wuce, ni ma na wuce namu school ɗin." Abba na ƙoƙarin yin magana Akila ta rigasa cikin shagwaɓa ta ce, "Abba, dan Allah ni ma zan biya Imran, na gaji da karatu a Nigeria." Shafa kanta Abba yayi tare da jawo ta jikinsa yana faɗin, "Ba komai heartbeat, zaki je amma ba yanzu ba, sai kin kammala secondary sannan ki je ki jami'a a can." Ƙara lafiya ta yi jikin Abba tana mai ƙaunar iyayenta da 'yan uwanta. Akila kenan heartbeat na kowa da ke cikin gidan, har da masu ba flowers ruwa da mai gadi, duk ƙaunar ta suke. Kowa son ta yake. Ba iya gidan ba, duk wanda ya zauna da ita sai ya so ta saboda kyan halinta da ƙaunar jama'a. Ba ruwanta da rigima, ga girmama mutane. Tana son zaman lafiya, ga fara'a, kowa nata ne. Tana kwance jikin Abba ta jiyo wayar tana ringing a bedroom ɗinta. Da gudu ta miƙe ta haye sama ta nufi bedroom ɗin. Wayar na gab da katsewa ta shigo. Hannunta har rawa yake wajen yin picking call ɗin tare da manna wayar a kunnenta. Cike da zumuɗi ta ce, "Baffa, ina wuni?" Daga ɗaya ɓangaren muryar Jeli ta daki dodon kunninta, cikin kauɗi ta ce, "Anty Akila, ni ce ba Daddy ba." Daddy kamar Akila ta yi ihu, sai murna take, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta kasa ɓoye murnarta cike da ƙaunar 'yan uwanta ta ce, "Jeli na, ya kike? Ina kewarki sosai 'yar uwata." A ɓangaren ita ma Jeli bakinta ya kasa rufuwa saboda murna da farin ciki. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta zo ta kalli Akila. Tana matuƙar son Akila sosai. Haka suka ringa hirar, Jeli na zuba mata shirme, ita kuma tana biye mata. Almost one hour sun ka ɗauka suna hira, sai murmushin da dariya Akila ke yi. Ji take kamar ta koma gidan su Jeli kawai da zama. Sun kasa yin sallama da juna har sai da Daddy ya anshe wayar suka gaisa da Akilan sannan ya katse kiran. Yana katsewa Akila ta fara ƙoƙarin neman layin su Umaisha don su gaisa, sai dai kash, a rufe ta samu layin. Haka ta hakura ba don taso ba, tana bala'in ƙaunar 'yan uwanta sosai. Rashin samun su Afiya a waya bai mata daɗi ba ko kaɗan, amma haka ta haƙura ba don taso ba. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta fice ta koma falo. Ko da ta dawo falon, ya Imran da Akil duk sun tafi. Ba su a falon sai Amir da Abba da suka zuba a TV ido sosai suna kallo. Yanzu sun samu sauƙin wa'annan dodannin da ke zuwa musu, kasancewar su Imran na yawan yi musu saukan Alkur'ani mai girma a gidan. Shi yasa tun ranar da suka ɓace ba su sake dawowa ba. Daman saboda tafiyar su Imran Kano ne yasa abubuwan ke zuwa, dan ba a karatu kuma ba a kunna ƙira'a. Dama Abba da su Imran ke kunna, to shi Abba ya dawo ya samu bala'i ne, shi yasa bai samu damar karatun ba. Dan ita dai Hajiya Umayya ba ta wani yin karatun Alkur'ani, sharholiyanta kawai take. Sannan faruwar wannan abin ya sa Hajiya Umayya ta yi hankali sosai, ta rage wasu abubuwa. Yanzu duk wani haƙƙin miji tana ƙoƙarin ta sauke sa don tsoron dodon nan. Yanzu ta daina masifa da baɗa, ta koma so silent kamar ba ita ba. Daman shi kan Abba shiru shiru ne, baya shiga harkan kowa, abin da ke gabansa kawai yake. Haka suka koma rayuwar farin cikin su kamar yadda suka saba. Abuja. Sosai aka ba wa Rimsha kula har sai da suka tabbatar da ta dawo daidai. Daddy ya shiga ba damuwa over, ji yake kamar zai yi kuka saboda ƙaunar da yake yi wa Rimsha, gashi ta jefa kanta cikin wahala. Basu bar hospital din ba sai da Daddy ya tabbatar da ta samu lafiya sosai, sannan ya ansa magungunanta ya wuce suka shiga motarsa suka bar hospital din. Rimsha ta samu sauƙi dan da kafar ta taka wajen motar Daddy. Suna isa gida suka isko Mom, Gwaggo da Jihan a falo zaune cikin damuwa kowane hali Rimsha ke ciki. Mom na ganin su ta miƙe tana faɗin, "Ya jikin nata dai?" Kallon face ɗin Rimsha Daddy yayi kafin ya ce cikin zolaya, "Jiya ya bamu magani ai." Kul murmushi Rimsha ta sake har sai da dimple nata ya lotsa, open teeth nata ya bayyana, ga haƙoran nata a jere tsaf sai kyalli suke kamar gonar auduga. Hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara kyakkyawar fuskanta ba. Duk da cewa ta ɗan rame saboda zazzaɓin. Slippers nata sun ƙara haske sosai, sun ƙara girma saboda 'yar ramar da ta yi. Riƙo hannunta Gwaggo suka haura sama don ta je ta mata wanka ta huta. Wucewa Daddy ya yi ya nufi bedroom nashi yana faɗin, "Ina son magana da ke baɗi." Cikin sauri Mom ta bi bayansa, ita ma Jihan ta bi su Gogo. Zaune bakin gado ta isko sa yayi shiru kamar mai tunanin wani abun. "Lafiya Daddyn Jihan?" Mom ta tambaya daidai lokacin da take zama a gefensa. Dogon numfashi ya ja tare da saukewa a hankali, ya ɗan juyo yana suna fuskantar juna. "Wallahi ba lafiya ba." Zaro ido waje Mom ta yi tana faɗin, "Me ke faruwa to?" Dogon hannunta Daddy ya fara magana cike da damuwa. "Kwanaki na ta tafiya. Zaɓe na ta ƙara gabatowa, ni kuma sai ƙara samun barazana nake daga abokan hamayya. Barazana ta ko ina nake samu, abin ya fara affecting ɗina, na fara karaya.
Karaya, don wasu ma ban san daga ina suke min barazanar ba. Ina tsoron kada na jefa rayuwarku a cikin haɗari. Bana son abin da zai taɓa min ku. Bana son tashin hankalinku. Ina ganin zan haƙura da siyasar nan kawai. Cikin sauri Mom ta ce, "A'a, Barkama, ni ban yarda da ka haƙura da siyasa ba. Kasancewar adalin mutum irin ka mai gaskiya a siyasa babban nasara ne ga 'yan ƙasa. Kana da tausayi kuma zaka taimaka wa talakawa. Na sani siyasa babban haɗari ne don ba kowa yake son ci gaba da al'umma ba. Amma jajirtattun mutane ire-iren ka masu son taimakon talakawa bai kamata ku rinƙa karaya kuna sarewa haka ba. Kamata ya ku rinƙa ƙara wa kanku ƙwarin gwiwa. Na san cewa rayuwa a matsayin mai gaskiya ya fi komai wahala a duniyar da muke ciki yanzu. Dan da yawa daga cikin mutane sun ajiye gaskiya sun bi ƙarya da ha'inci a guje. Suna son kamawa su runguma. Wasu ma har sun kama sun runguma ɗin sun yarda gaskiya. Ka yi rayuwa ba tare da cutar da wani ko tauye haƙƙin wasu ba ya fi komai wahala a duniyar yanzu. Babu mai taimakon ɗan uwansa. Jama'a da dama sun manta lahira sun runguma duniyar hannu bibbiyu. Jama'a da dama sun manta cewa wanda ka bayar shi zaka tarar a lahira, wanda kuma ka ci a nan duniya zaka bar shi. Dan Allah Barkama, ka ƙara wa kanka ƙarfin gwiwa wajen ganin ka tsaya tsayin daka ka ceto mana ƙasar mu. Muna buƙatar adadin shugaba irin ka. Ƙasar mu na buƙatar jajirtattun maza irin ka. Aikin Allah na da wahala, ba a shiga aljanna ana kwance a gado. Duk wanda Allah ke so da rahama to sai ya jarabe shi da wani abu. To ka ɗauka duk wannan barazana da abokan hamayya suke maka jarabawa ce daga Allah, kuma ka dage ka ci jarabawar, sannan ka zauna da kowa zuciya ɗaya. Duk wannan hiran da suke cikin harshen Turanci suke yin sa. Dogon numfashi ya ja tare da sauke nauyar ajiyar zuciya kafin ya ce, "Kin san me?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. "Meeting da na je ɗazun sai da na yi da na sanin shiga ta siyasa, saboda a filin Allah wasu daga cikin manya ke min barazana akan na janye. Tun yanzu abin ya tsorata ni. Shi yasa nake tsoron kar na jefa rayuwarku cikin haɗari." Kwanciya Mom ta yi a jikinsa cikin sigar soyayya ta fara magana. "Barkama, ka sani fa kafin mutum ya ji daɗi sai ya sha wahala, musamman ma mutum mai zuciyar gaskiya irin naka. To fa sai ka daure ka kawar da kanka daga kan wasu abubuwan. Idan ba haka ba za ka taɓa cin nasara ba. A zamanin yanzu nan duk wanda ya ce zai fito fili ya nuna cewa shi gaskiya yake so, to fa maƙiya ba za su taɓa bari ya kai labari ba, sai ya dage da kai wa Allah haƙoƙansa. Yanzu dai ka manta da komai ka ci gaba da gwagwarmayanka. Kana addu'a mu ma za mu taya ka. Insha Allah ba dai ɗan adam ba, sai Allah ya cika maka burinka na ganin ka taimaki talakawa kuma ka raya mana ƙasar mu ta girma kamar sauran manya-manyan ƙasashe na duniya insha Allah." Ta kai ƙarshen magana tana riƙo hannunsa. Murmushi ya sake har sai da dimple nashi ya lotsa, cike da so da ƙauna ya ce, "Shi yasa nake son ki matata. Duk lokacin da na shiga damuwa kin san yadda zaki yi ki kwantar min da hankali. Duk wata matsala ta idan na kawo miki ba za a fi 10 minutes ba kike kawo mana mafita. Allah ya miki albarka. Ki taya ni da addu'a, insha Allah burin mu zai cika. Bari na je na yi wanka, yanzu na fito sai mu ci gaba da hirar ku." Gyaɗa masa kai tai tana faɗin, "Amin ya Allah." Ta kai ƙarshen magana tare da tashi daga jikinsa. Miƙewa ya nufi toilet, ita kuma ta miƙe ta wuce wajen durowan kayansa ta ciro masa kayan sawa da duk wani abin da zai buƙata. Ta dawo ta ajiye masa a bakin gadon, sannan ta haye saman gadon ta kwanta tana tunanin rayuwa. After some days, Kaduna. A yau Akil ya zo yin sallama da Umaisha zai koma makaranta. Sanye yake da manyan kaya, wato wata da kakkiyar yadi navy blue mai bala'in kyau da tsada, ɗinkin half jumper. Kayan sun masa kyau. Yau ma kamar kullum tsaye yake a ƙofar gida bai shiga ba. Ya ba gidan baya kifa kai da jikin mota kamar dai kullum. Ya aiki mai gadi da ya kira masa matarsa. Ko da mai gadi ya je, Abi baya nan, ya tafi kamfani. Shi kuma Irfan ya wuce UK tun kwana 2 da suka wuce. Gidan ya rage daga Umaisha sai Afiya. Ko da mai gadi ya sanar da su saƙon Akil, sai Umaisha ta ce, "Ka je ka ci masa Abi ya ce ya shigo, ba zan ƙara fita ba." Ta yi magana cike da tsoron abin da Akil ɗin zai mata. Sai dai kuma ta sa ranta ko kashe ta zai yi ba za ta ƙi bin umarnin abinta ba, ta bi na Akil. Ko da mai gadi ya isar masa da saƙon da Umaisha ta ce, ko kaɗan Akil bai damu ba, ba musu ya shigo cikin gidan. Kallon ɗaya za ka yi wa face nashi ka san yana cikin damuwa. Yau he looks so silent kamar ba shi ba. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Already Afiya ta bar falon tun tafiyar mai gadi. Cikin sanyin murya Umaisha ta amsa masa sallamar. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa tare da zama saman sofa. Murya ƙasa ƙasa kamar mara lafiya ya ce, "Je ki sanya hijabin ki ki zo." Da sauri ta ce, "Ya Akil, a cikin gida ne fa ba waje ba." Tsare ta da yayi da ido na 'yan mintoci kafin ya ce, "Ban isa in ce ki yi abu ba ne?" Girgiza masa kai ta yi tare da miƙiya ta nufi bedroom nasu. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jingina kansa da jikin sofa. Jim kaɗan ta dawo cikin hijabi yana ja har ƙasa. Dan nesa da shi ta zauna tana faɗin, "Ina wuni?" Ta yi magana tana kumbura kumatu. Dagowa ya zuba mata ido ƙasa ƙasa ya fara magana. "Dan na ce ki sanya hijabi na kike ɓata rai haka?" Shiru ta masa tana jin haushi a zuciyarta. "Ina son ki sani duk macen da bata ɗauki hijabi a matsayin sutura ba, ni a wajena da ita da dabba duk ɗaya ne. Bana son mace da bata suturta jikinta. Bana son macen da bata daraja kanta. Hijabi shine darajar ƴa mace. Ina son mace wayayyiya amma ba ballagaza ba.
Idan na ce wayayya, ina nufin mai wayewa irin ta addinin Musulunci. Ina matsayin yayanki kuma mijinki, amma a yadda muke ni ban yarda da na rinka kallon ki haka ba hijabi ba, ko ban kawo sadakin ki ba, ko da ko a cikin ɗakin uncle ne ba a falo ba. Ina son kullum na ganki da hijabi har ƙasa idan na zo. Yau bana jin daɗin jikina, bana son yawan magana, dole ne yasa na zo miki sallama. Ina son ki sani wallahi idan na tafi kika karya doka ɗaya daga cikin dokokin da na sanya miki, wallahi 6 hours ya isa ya kawo ni inda kike. Idan kuma na zo irin ki yayi dubu sai na ɓata miki shi. Sannan ki faɗa wa uncle idan na dawo na nutsu zan kawo sadakin ki na ɗauke ki mu koma tare. Abu na gaba, ki faɗa wa uncle ya daina sa min wasu dokoki tsakanina da ke, dan ke ɗin matata ce ko suna so ko ba sa so. Dole ke matata ce. Yanzu ma na shigo gidan nan ne ba don komai ba sai dan bani da lafiya, bana son yawan hayaniya. Amma daga yau ni ba zan sake shigowa ba. Shi yasa ma ina dawowa zan kawo sadaki na ɗauke ki, dan ba zan iya wannan abin da uncle ke min ba. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙe ya ciro kuɗi daga aljihunsa masu yawa, rafar 'yar 500 500 ɗaura mata saman hannun sofa ya nufi hanyar fita. Ya Akil, me ke damun ka? Cak ya tsaya tare da juya ya zuba mata ido. Ganin bai amsa mata ba yasa ta sake maimaita tambayar. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ni ma ban sani ba, kawai bana jin daɗin jikina ne gaba ɗaya, na rasa me ke min daɗi." Miƙe a tsaye ta yi ta nufosa tana faɗin, "To ka sha magani ne?" Zuba mata ido yayi ya kasa ɗauke idonsa daga kanta. Tunda yake bai taɓa tsayuwa ya kalli face ɗinta da kyau sosai ba. Wow! Shi ne kadai abin da yake furta a ransa. Har ta iso gabansa bai sani ba. Cikin girmamawa ta ce, "In kawo maka maganin zazzaɓi?" Girgiza mata kai ya alamar a'a, sannan ya juya ya nufi hanyar fita. Kukan shagwaɓa ta sa tana faɗin, "To shine zaka tafi kuma bayan idan ka tafi yau sai bayan kusan shekara kafin na sake ganin ka?" Mamaki ne ya kama shi, askwane ya juya cikin tsawa ya ce, "Ke ni ban san munafurci, yanzu kukan me kike?" Cike da tsoro ta ce, "To ba kai ne zaka tafi ba kuma ni ban ganka sosai ba, idan ka tafi ya zan yi?" A fusace ya ce, "A baya da baki sani ba ya kike yi?" Cak ta tsayar da kukan nata zuba masa ido. Guntun tsaki ya ja tare da wucewa abinsa ya bar ta nan ta yi mutuwar tsaye. Kai tsaye motarsa ya wuce, ko da ya shiga motar ya kasa tafiya ya zauna shiru kamar mai tunani. Ba abin da ke masa yawo a kai sai face ɗin Umaisha. Sannan in tana masa shagwaɓa yana bala'in son ganin tana zuba masa shagwaɓa sosai. Sai dai iya shege irin nasa ya hana ya rinka biye mata. Wai a cewarsa idan ya biye mata za ta raina sa. Hakan yasa baya sake mata fuska. Almost one hour yana zaune cikin motar ya kasa tafiya, ji yake kamar ba zai iya komawa school ya bar ta ba. Duk da za su rinka waya hankalinsa bai kwanta ba. Gani yake kamar zai yi nisa da bugun zuciyarsa ne. Gani yake kamar idan ya tafi zai rasa ta. Wannan dalili yasa har zazzaɓi ta kama shi. Sai da ya ƙara 30 minutes a wajen sannan ya kunna motarsa. Da ƙyar ya iya jan motar ya bar wajen ya nufi gida. A ɓangaren ita ma Umaisha sai da ta yi tsayuwa 20 minutes a wajen sannan ta ja kafarta jiki ba ƙwari ta wuce bedroom ɗinsu. Tana shiga ta kakalo murmushin dole. Tana faɗa Afiya ya Akil ya koma school. Guntun tsaki Afiya ta ja kafin ta ce, "Allah ya raka taki gona, 'yan damuwa kawai. Shi yasa ya Irfan ai ɗaya suke, shi ma ya Irfan har da wani cewa kar mu kuskura mu fita ba hijabi. Wallahi yanzu ma ina tashi in tafi gidan su Rufaidat in je mata albishir Abi ya ce zai biya mata school fees ta shiga school namu ita ma. Kuma wallahi babu hijabi babu gyale ma zan tafi. Sai na ga uban da zai sa ni sawa." Ta kai ƙarshen maganar ta da miƙewa ta hau shirin zuwa gidan su Rufaidat. Ita kuma Umaisha gyara kwanciyarta ta yi a saman gado ta ɗauko wayarta. Ta shiga message ta fara tsara message na kalaman soyayya masu daɗi don ta tura a Akil. Ƙirjinta sai dukan uku uku yake, tsoro take ji kar ya zage ta ko ya mata faɗa dan ta san halinsa komai ba burge shi yake ba shi. Haka ta daure ta tsara masa kalamai masu daɗi da kwantar da hankalin masoyi. Tana kammalawa ta tura masa ta kwanta tana jiran ko zai mata reply. Lokacin message ɗin ya shigo wayarsa yana tuƙi. Da hannu ɗaya ya ɗauki wayar don ya duba. Ganin saƙonta ya sa ya fara karanta a cikin sauri. Lokaci guda cool murmushi ya bayyana akan face nashi. Har cikin ransa ya ji daɗi sosai. Da nauyar ajiyar zuciya ya sauke tare da kai wayar saitin bakinsa ya manna wa wayar kiss. Nan take ya ji zazzaɓin nasa ta gudu, jikinsa ya ɗan warware. A hankali ya mayar da wayar ya ajiye, ya ci gaba da tuƙinsa ba tare da ya mata reply ba. Ita kuwa tana can tana jiran ko zai yi replying nata. Tana fargaban shin ya ji daɗin message ɗin ne ko bai ma karanta ba ne. Har bacci ya ɗauke ta Akil bai yi replying ba. Ita kuma Afiya ta shirya cikin atamfa doguwar rigar ɗinkin ya ɗan kama ta haka ta fice babu ko gele ta nufi gidan su Rufi. Taxi ta shiga don lokacin ba su gama iya motar tasu ba, lokacin suke koya shi yasa ta shiga taxi. Kano. Jiki ba kwari Imran ya zo yin sallama da Jili, duk ya damu sosai don bai son yin nisa da ita. Ita kuma sai murnar ganinsa take, sai faman washe baki take kamar wata zarariya. Ya ki faɗa mata zai koma ne, Daddy kawai ya faɗa, ita kuma ya ce mata kawai ya zo ganin ta ne. Sosai ta yi murna, sun sha hira sosai sai 3 na yamma sannan ya musu sallama ya kama hanyar Kaduna kamar zai yi kuka bai son rabuwa da Jeli ɗinsa. Haka ba yadda iya ya wuce Keli. Abuja.
Zaune suke a falo dukansu, sai Jihan ita kaɗai ce bata nan. Suna zaune suna 'yar hiransu, yayin da shi kuma Daddy yake latsa wayarsa yana kallon yadda mutane ke accepting nashi a media. Kowa sai faɗin Nawazuddin yake. Ko ina sunan da ke trending a media kenan. Sai murmushi Daddy yake yana jin daɗin hakan. Ita kuwa Rimsha ta tada kai da cinyar mom tana karatun littafin Hisnul Muslim. Ita kuma Gwaggo ta zuba TV ido tana kallon Sunna TV. Babu ko sallama Jihan ta faɗo falon, sai kwaba fuska take kamar wadda ta ga kashi ko wani abin kyamar. "Mai Jihan, lafiya?" Daddy ne ya tambaya na kallon face ɗinta. Zama ta yi gefensa tana faɗin, "Daddy, ina kewar school ne." Shafa kanta yayi yana faɗin, "To ai next week za ku koma ko?" Yana masa kai tai kafin ta ce, "Daddy, yau azumi saura kwana nawa?" Cikin sauri Rimsha ta ce, "Remain 12 days. Did I ask you?" Cewar Jihan, ta yi magana tana hararar Rimsha ɗin. Murmushi Rimsha ta yi tana faɗin, "Sorry ASP Jihan ODPO o Commissioner." Turo baki Jihan ta yi tana ƙoƙarin magana suka ji sallama mai gadi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi mana like.